Kar da ku manta ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun labarai da ɗumi su.
Da yake taimako ta wajen shigan azzakari. Wa biha mawadun mutahhira tusa'idu ala al-hifazi ala hayatil hawaniyal manawiyya. Wannan malin yana magana ne akan mazi, amma sai ya kawo maganan mani a wajen saboda kuskure ta wajen rubutu. Ma'ana, mazi idan ya fita a jikin mace da miji suna taimakawa sosai. Misali, idan mazi ya fita, idan matan nan farjin ta ƙarami ne, to mazi zai taimaka azzakari ya shiga gabanta cikin sauƙi. Idan matan nan tana da a tsukakken farji, mijin yana da azzakari mai kauri, to mazi yana taimakawa ta yadda ba za ta ji zafin komai ba. Idan yarinyar nan karama ce, mijin ya fita, shi ma mazi yana taimakawa. Mazi yana da amfani sosai, sannan kuma yana da wasu sinadaran da yake kashe cututtuka kuma yake wanke farji. To saboda haka a yi wasa sosai tsakanin mace da miji, sai sun ji cewa mani ya jika gabansu, mazi ya jika gabansu kafin su sadu da junansu. Malam ya ce kada aji jima'a ulama alfursi wa kuma alhindi, malaman Paris da malaman Indiya sun tabbatar cewa arifina bi ahwal ba, wanda sun san saduwa tsakanin mace da miji, ma'ana suna da ilimin saduwa sosai, suka ce ala anna isar ta shawati wa istikmalil mutati la yakunu illa bi muwafaqati tamma min al mar'a. Ba yadda za a yi namiji ya ji daɗin saduwa, ba yadda za a iya biya bukatansa, sai lokacin da matar ta ba da kanta, ta yi muwafaka ga mijinta 100%. Wata sannu'iha li ba'aliha, kuma ta dinga wasu abubuwan da za ta yi wa mijinta na tada hankali ta wajen karairayanta da wajen nuna masa wasu abubuwa na tada hankali da goggoga masa wasu gabbai da kuma yi masa wasu abubuwa mai daɗi. To a nan ne namiji zai ji daɗin mace, amma in ba haka ba, ba zai ji daɗin mace ba. Fi waqti nishatihi bima yatimmu bihi shawatahu wa takmalu mut'atahu min at-tawaddudi wat tamalluki wal ikbali alayhi, yadda matar za ta yi masa irin wannan abubuwan kamar yadda muka faɗa. Wal masulu bayna yadayhi fil hay'atil ajabiyya wa zina, kuma ya zama tana zuwa ta ɗan dinga zama a gabansa ko ta kwanta ko ta ɗan wuce da wasu abubuwa wanda zai tayar da hankalinsa. Misalin a ɗakin kwanciya ne, kamar a cikin ɗaki da su ko a gida ne ba kowa, sai ta sa irin kayan da zai tayar masa da hankali, ta ɗan sa irin wani body hop haka wanda gashi nan yana ana ganin ɗan cibiyan a waje haka, wanda ana ganin nonon haka a tsaye a tsaye a tashe, ko ta sa irin wani kayan da idan ta zo kusa da shi za ta wani abu ta ɗan tsunkuya yadda ya dinga kallon nonon ta haka, ko kuma ta sa wani kayan da za a dinga ganin gefen wani cikin ta haka, ta sa wani matsatsen kaya, ta dinga yin ado, ta sa kayan kanshi, in ta zo ta wuce kusa da shi ya ji kanshi. Wayannan duka duk dabaru ne wanda mace za ta yi ta tada hankalin mijinta. Idan mijin ya haukace, bai san ma lokacin da zai tashi ya rungume ta ba. To irin wayannan shine zai sa namiji ya ji daɗin mace. Malam ya ce wa zina, da yawan adonta, almuta zarrifa allati tuharriku zawul inkisar, wanda yake rikitar da maza, wal futuri, wanda yake rikitar da mazan da suke da karaya ko kuma suke da lalaci ta wajen kusa da mace. To amma duk lokacin da mace ta yi irin wayannan abubuwan, shikenan hankalinsa sai tashi, duk da bai da sha'awa amma sha'awansa zai mota. Wata ziru zawin nishati nishatan, wanda kuma dama su mayun mata ne, zai ƙara ƙara musu maita. Wa yati fi fasli sifatil mar'ati saliha annaha shadidul shawa ma zawjiha. Malam ya ce a cikin fasalin da ake magana akan siffar mace ta gari, ita mace ta gari mutumiyar kirki, yana daga cikin siffanta ya zama shadidatu shawa, tana da tsananin so da sha'awa ma zaujiha, tare da mijinta, li darajatil majun, har zai zama kamar ma ba ta da kunya, wal khala'a, da kuma kamar rashin kunya shi ma. Wa zalika wasifar nisa'u ahli janna. Wato shine abin da na faɗa a baya, mace mara kunya miji yana son ta sosai. Namiji yana son mace mara kunya. A ina yake son mace mara kunya? A cikin gida. Daga an zo ɗaki ta nuna masa ni fa bani da kunya, ta zama bayahudiya. Wani irin bayahudiya? Bayahudiya ta wajen gamsar da shi. Ta sa kaya irin yadda za ta tayar da hankalinsa, ta yi tafiya irin na tada hankali, ta zo ta zauna a kusa da shi, ta kama sa, ta rungume sa, ta yi masa kiss, ta yi masa wasu abubuwa.
Ita da kanta za ta kai hannu ta sa hannunta a jikin wandonsa ta dinga wasa da gabansa. Lokacin da ake kwanciya za ta iya buɗe kafanta ko jikinta ta ɗauki azzakarinsa ta ɗaura kan farjinta ko ta sa. Ita da kanta za ta iya zuwa ta tuɓe rigansa. Wannan duka mace tana gani in ta yi kamar za ta zubar da darajanta. To amma babu abin da namiji yake so kamar irin wannan ga mace. Shi yasa MCMC wani lokacin mutane suke rikicewa ko suke son su, domin MCMC ita ba ta da kunya. Ko a waje haka za ta iya zuwa ta same ka, ko ta ɗan kama riganka, ko ta zo ta tsaya tsakiyan ku, ko ta ce za ta rungume ka, ko ta ce za ta taɓa ka. To shi namiji galibi yana son irin wannan, mace ta nuna masa cewa ita mace ce, sannan kuma tana kwaɗayinsa ko kuma tana buƙatan wani abu. Shikenan sai mutum ya rikice. To an fi so matar aure ta dinga yawa mijinta wani irin wannan, ba abin zubar da daraja ba ne. Ko kwanciya aka yi ya zama ke ce za ki kama azzakarinsa ki sa a gabanki, to wallahi zai ji wani daɗi mara misali a wannan lokacin. Amma in kika zama kaman gawa haka baki da amfani, kika zama salbiya haka, to a gaskiya kina da matsala. To sai malam yake cewa don da haka ne ma Allah ya kwatanta matan aljanna da irin wannan siffan, kama sayati inda hadisi na anin rahazi, kamar yadda malam ya ce a gaba za mu faɗa lokacin da muka zo za mu yi magana akan rahaz. Malam ya ce hadaful unusatil awwal, manufar ma mace ɗin da kanta, wai ita mace ɗin menene manufar mace ɗin, don me ake son mace ɗin, ko kuma me ake so mace ta yi. Malam ya ce wata kulul katibatul garbiya, wata mata mai rubutu ita ma na abin nan daga cikin Turawa, bi kitabiha, tana faɗa cikin wani littafin da ta rubuta, sunan littafin Kaifa Tasbahina Imra, yaya zaki ki zama mace, me zaki ki zama mace. Domin yawancin mata kamar yadda kullum nake faɗa ba mata ba ne, suna nan dai ga sunan dai suna yawo, sun sa jambaki da hoda, sun ɗaura zani, sun sa ɗan kunne, sun sa warwaro, suna yawo. Amma wallahi galibin su hakikanin mace ɗin ba mata ba ne, yawancin su maza ne kawai a cikin kayan mata. To matar take cewa yaya zaki ki zama mace, sai ta ce an nafsiha wa naklan al tabibi wal jarahi wal alim nafsani, abubuwan da likitoci suka faɗa da malamin psychology suka faɗa ta ɗauko tana magana a kansu. Sai take cewa sabata ilmiyan anna mumarasatul jinsi mumarasatan sahiha tuzawwidul mar'a wa kadhalika yuzawwidu rajula bi zadin atifi wa ruhi. Yawanci saduwa da mace in dai an sadu da ita saduwa mai kyau, saduwa yadda ya dace, haka namiji in ya sadu da matarsa irin saduwan da ya dace, to hakan yana ƙara musu lafiya ta ɓangaren jikinsu da ta ɓangaren kuma ransu, suna samun kwanciyar hankali. Wa yurihuhuma, yana sa musu a hutu jismaniyan na jiki. Wa yunsihima humumud duniya, yana sa ya mantar da su damuwa na duniya inda an samu saduwa mai kyau. Walau li fatratin, ko da na lokaci kaɗan ne aka samu ina haka saduwa. Wa yutihu lahuma nauman amikan, zai sa kuma mata da miji su yi bacci bacci mai daɗi mai kyau. Hadi'an ya fazu lahuma nadaratahuma, wanda zai kiyaye musu jikinsu da lafiyansu da hasken jikinsu, atwala muddatin mumkina, har zuwa wani lokaci mai tsawo. Wata ƙulu take cewa innal insijama wa tawafuq, daidaituwa tsakanin mace da miji, tafiyansu ya zama ɗaya, ta yi masa muwafaka cikin komai ɗin. Ma'ana a lokacin saduwa mace ta zama ta yi wa mijinta muwafaka dukkan abin da yake so, in ta biya masa buƙata a halin a irin yadda ya dace. Huma hadaful unusati, wannan fa shine manufan mace ɗin da kanta ɗin, al'awwal na farko. Wa shuguluha ashagil, wannan kuma shine aikinta da ake so ta shagaltu da shi. Mace ta ce wai ni ɗin nan ma dan me yasa aka halice ni, me aikina, me ake so in yi wa mijina? In ta san wannan kuma ta yi abin da aka halicce ta dan shi, wannan shine manufar mace. To manufar mace babba shine biyan bukatan miji. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kala kalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To saboda haka mace kayan jin daɗi ne. Nana Aisha take cewa mace kayan wasa ne. Saboda haka mutum ya gyara kayan wasansa, ya yi wasa da shi yadda ya ga dama. To saboda haka babban abu shine ta biya bukatan mijinta. To biyan bukatan miji kuma baya samuwa sai mace ta zama wayayya.
Shi yasa malam ya kawo a cikin wannan fasalin akan wayewan mace ta wajen saduwa. Ta yaya kuma za a gane wayewa? Wayewa kuma mace ta zama a waje tana da kunya, in ta zo ɗaki ba ta da kunya. Mace wayayya kai za ta iya zama a gaban mijinta ma tsirara aihuwan uwarta domin kawai ta ɗauki hankalin mijinta. Yana zaune ma kai ko karatu yake, kai wani wanda zuciyarsa baya haƙuri ko sallah yake, daga ruku'u ba sujada sai ya wuce kawai. Saboda me? Saboda yadda za ta yi ta tada hankalinsa. Mace da ta san kanta za ta iya zama a gaban mijinta ta buɗe jikinta ta nuna masa kayan fitina. Mace tana da abubuwan da za ta yi ta ɗauki hankalin miji da yawa, amma da yake yawancin mata ɗin ba mata ba ne, ba sa yi wa mazajensu haka. Ki buɗe wani waje, akwai inda a mijinki in ya kalla a jikinki, wallahi duk yadda yake baya son saduwa, duk yadda yake cikin matsala, a lokacin sai ya yi sha'awa ya sadu da ke. Musamman kamar in zai kalli gabanki firi haka da ido, ko kuma ya kalli nonon ki firi tsagoransa haka a buɗe a gabansa yana kallo, ko kuma a ce kin zo ke da kanki kin kama sa, ko kuma kin sa hannu kin fara wasa da gabansa, ko kuma ke ce kika ɗauki azzakarinsa kika ɗora jikinki ko kika ɗora farjinsa. Wannan duka in kina da wannan dabarun, mace duk namiji duk yadda yake sai hankalinsa ya motsa kuma sai ya biya miki bukatunki. To amma yawanci suna ganin yin haka ɗin kamar abin kunya ne, kuma kamar abin zubar da daraja ne saboda ƙauyancinsu. To malam ya ce wa alaiki an tubzuli aksa ma tastati'ina min jahdin lil wusuli ilaihima. Sai ki yi ƙoƙarin dukkan abin da zaki yi ƙoƙari kin yi, ki ga cewa kin biya bukatan mijinki kuma kin yi irin wayannan abubuwan domin ki samu ki je ki biya masa buƙata. Malam sai ya ce fannul isaratul jinsiya fil hayawan, hatta dabbobi ma lokacin saduwansu akwai fanni da suke kala-kala ta wajen su biya bukatan juna. Sai ce wa isaratu shahawati sunnatun fi makhluqatillahi amma. Shi tayar da sha'awa tsakanin ma'aurata wata tafarki ne wanda dukkan halittun Allah Allah ya halicce su akai, ka mukaddimatin lil jima', kamar Allah ya halicce su ne akai don gabatar da lokacin saduwa. Wa man ta'ammala ba'dal hayawanat, duk wanda zai dubi wasu dabbobi ya mayar da hankalinsa, wa ma taf'aluhu, sai ya kalli abin da dabbobin suke yi, alamu zalika, zai gane abin da muka faɗa nan alamu ne na cewa kaman suna yin gabatarwa ne akan jima'i. Alima zalika, zai san hakan. Malam ya ce fa masalan, misali, alkilab, karnuka, walkitat, da kuliyoyi, kyanwa, wa nahwiha, da makamancinsu, tuda'ibu zukuraha inasaha. Mazajen yawanci suna wasa da matan, sai ka ga kuliya ya kayar da ɗan uwansa yana wasa da shi, ya ɗan cije sa, ya yi wannan. Galibi mazan su suke wa matan haka, ko kuma lokacin da aka zo saduwa sai su dinga yin haka. Haka kare ma zai ɗan kama ta da haƙori, zai ɗan buge ta da ƙafa, zai ɗan ɗaga ƙafa ya ɗaura mata. Idan ka ga haka a lokacin sun fi so su tada sha'awan junansu. Malam ya ce wa nahu ya da makamancin haka, tuda'ibu zukuraha inasaha kabla lukuyi, kafin su sadu, hatta tasila ila shammil farji wal hasi. Wasu dabbobin ma har suna shinshina dubur abin nan farjin matan. Sai ka ga rago in ya zo sai shinshina farjin tinkiya, akuya in ya zo zai shinshina. Saboda me? Saboda haka ɗin ma yana tayar masa da hankali, akwai wasu abubuwan da suke ji. Wala hasihi, wasu kuma su dinga lashewa. Wannan duk menene? Nau'i ne na wasa da kuma tada hankalin juna. Kamar yadda misali idan mijinki ya ɗauki harce ya sa cikin farjinki, dole ki ji wani daɗi, in dai ke ba ƙazama ba ce, kina wanke jikinki, kina tsafta, ba kya wari. Haka ke ma wallahi akwai abin da maza idan ka tara maza 100 za ka samu 90 duka suna son wannan abin. Amma mata in ka tara 100 za ka samu, ba za ka samu 50 masu yi ba, kai da wuya ka samu 30. Shine mai kama azzakarin namiji a sawa baki ana wasa da shi ana tsotsa. Namiji yana son wannan, amma matan su ba su san hakan ba. To ya kamata ya ke budurwa da amare da amarya sabon shiga gidan miji, ya kamata ku gane da irin wayannan. Malam ya ce wa kathirun min tuyuri, yawanci daga cikin tsuntsaye, yarkusu inasuhu Raqasatin hassa, matan su ɗin sai kaga suna wani jujjuyawa, suna wani rawa, suna kaɗawa haka. Misali tattabara, idan suka zo za su yi sadu da junansu ko suna, sai kaga namijin yana ɗan zagaya, yana zubar da fiffige, yana kaɗawa. Matar ma haka tana ɗan yin irin wayannan abubuwan, tana ɗan zagaya, tana ɗan crossing. Wannan duka nau'i ne na tada juna ta hanyar wasa. Li isarati zukuri, malam ya ce don su tada hankalin mazajensu. Wa hassiha alal wuqa'i, kuma suna kwadaitar da mazajen, mana kamar ku zo ku faɗa mana, ku zo ku sadu da mu, haka suke faɗa musu a irin yaren su. Wa ahyanan, wani lokacin, yakunu raksu min zukur, zaka samu.